A last bidiyo na da ne da zaka dinga haɗa short video kana ɗora kana samun subscribers akan YouTube channel ɗinka. Wani ɗan uwa yana tambayar dan Allah ya ake maida Hausa series short video. So a wannan bidiyon insha Allah completely zan nuna muku tun daga farko har ƙarshe yadda zaka je ka haɗa short video ta hanyar amfani da wani Hausa series ko ma wani kalan Hausa series ne. Amma first of all dai gaskiya wancan bidiyon nawa yana da muhimmanci, wanda bai kalla bai je kalla. Zaka san hanyoyin da zaka dinga bi ta hanyar amfani da short video ka, kuma da proof ne, amfani da hujja na wani bidiyo na wanda yake kawo min subscribers, sannan na nuna a wancan bidiyon. So sai ka je ka kalla. Sannan shi kuma wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka haɗa irin wannan short video. So yadda zaka haɗa short video shine zaka yi amfani da application InShot, wanda zan ajiye muku link din daga description, ko kuma mutum ya je kan App Store din ko kuma Play Store sai search din InShot. In suka nuna mar InShot sai ya downloading. So ba shi da wuya amfani da gaskiya. Yanzu zan nuna muku. So in ka buɗe application ɗinka InShot, da ga gashi nan, ga icon ɗinsa nan wannan. So in ka buɗe shi haka, sai ka je ka shiga nan wajen wannan na gefe, gashi nan za ku ganin bidiyo. Sai ka shiga wannan draft ɗina ne wanda nake haɗawa nake aiki. Sai ka shiga new. In ka shiga new, sai ka ɗauki koma wani kalan film ne kawai daga cikin Hausa series ɗinka kenan da ka turo, Labari Na ne ko Izzar So ko ma wani kalan Hausa series ne dai da ka turo zaka amfani da shi. So wannan film ɗin India ne gashi nan, amma zan muku misali da shi. So abin da ya fi kuma muhimmanci shine procedures. Procedures ɗin duɗe ne. Hanyoyin da na bi na haɗa wannan short ɗin, kai ma wannan hanyoyin zaka bi ka haɗa short da wannan bidiyon naka. So gashi nan misali kawai, abu na farko da zaka shine za mu ɗauke shi yanzu a step uku. Abu na farko shine idan ka shigo zaka yanke iya inda kake so ka yi amfani da short, saboda short kun sani ba a so ya wuce irin 30 second ko irin 40 second, yayi nisa da irin 60 second da yayi nisa minti 1. Amma in ba ta kama dole ba, in sun samu ne ba a so ya wuce irin 30 second nan. So kawai sai ka yanke iya inda kake so ka yi amfani da shi a matsayin short. Let's say bari in je gaba. So ka yanke shi daga nan, ko kuma let's say bari mu samu guri a cikin fim ɗin. Ga wani guna a fim ɗin Hausa. So let's say nan a ce ka yanke nan, sai ka zo nan gaba haka, sai ka yanke haka, sai ka goge su. Ga delete, sai ka goge. Ba zan nuna muku dai a zai bata lokaci in nuna muku kowane kalan abu da za ka yi amfani da shi a InShot ɗin. So amma dai wannan yanda za ka yi amfani da iya a yanda za ka haɗa shot ne. So idan ka yanke shi haka, kar ka manta sai ka yanke kafin ka fara taɓa komai. Idan ka yanke shi haka, sai ka fara duba yanayin motsin bidiyo. In dai shot za ka haɗa kenan, sai ka fara duba yanayin motsin bidiyo. In ka fara za ka gashi nan wannan macen daga nan ta fara duk a tsakiya take. Kun gani, duk a tsakiya take, sai gefen can da ta dan koma daga ƙarshen nan, za ku ga daga nan ta dan koma nan gefen. So nan za ka zo farkon nan, gashi nan za ku nan, gashi nan canvas inda nuna muku da arrow ɗin nan, sai ka taba shi. In ka taba shi, yawanci gaskiya mutane suna saka a wannan na TikTok din, saboda TikTok kamar shi ma still kamar irin short ne kawai, dogin bidiyo ne haka tsaye. Amma yawanci na fi amfani da IG. Idan za ku ga short ɗina, yawanci na fi amfani da wannan mai alamun IG din, saboda kar zooming din yayi yawa. In yi zooming din yayi yawa ba zai bani ma'ana ba, tunda kai film ne zaka yanke ka dora, ba wai musamman zaka shooting din bidiyo waya a tsaye ba ne ba. In kuma bidiyon waya a tsaye aka ɗauka, to zaka iya maida shi nan a mai alaman TikTok ɗin nan. Amma yawanci na fi amfani da wannan IG din. So in kai amfani da wannan IG din, sai ka ja nan inda kuke ga ina motsi da shi nan, sai ka ja, sai ka kashe 100, za ku gashi na ya rufe duka. In ka ja haka, so nan yanzu dole zaka dinga bi ɗaya bayan ɗaya kana yankewa ɗaya bayan ɗaya. Misali shine nan da ta fara, za ku gashi nan tana gefen screen ne ba tsakiyar screen ba. So sai ka ja shi, ka ja shi, ka zo daga nan inda ta daidai ta zo tsakiyar screen. Daga nan za ku gashi nan tana gefen screen. Daga nan inda ta zo tsakiyar screen sai ka yanke shi. Gashi nan za ku gashi nan daga nan split. In ka danna split, sai ka taɓa na gefen nan ɗin inda take gefen screen kenan. In ka taɓa shi, sai ka koma nan wajen canvas ɗin. In ka koma wajen canvas, sai ka taɓa shi haka, sai ka matsar da gefen nan, sai ta dawo tsakiya haka. In ta dawo tsakiya, to za ku ga duga bidiyon, za ku ga dukansa a tsakiya yake. Bari in taɓa ta. Za ku ga gashi tun daga nan, za ku ga gashi a har ƙarshen a tsakiya take. Za ku ga gashi nan a tsakiya take, nan farkon ma a tsakiya take, da kuma nan farkon a gefen nan take. So haka za ka taɓa duk inda ta matsa gefe, duk inda bidiyon ya matsa gefe mutanen kenan, saboda in ka janyo shi haka zai rufe mutanen gefen can na hagu ko gefen dama. So daidai iya inda ya yanke din, sai ka zo sai ka taɓa wannan trim din, split kai, sorry. In ka taɓa split, sai ka taɓa inda kake so za ka yi zooming, sai ka dawo bayan nan gefen wajen canvas, sai ka matsar da shi haka, sai ka dawo da mutumin tsakiyar screen. Bayan ka gama yin haka kuma, wannan dan abin mai kamar pencil kuke gani a tsakiya shine animation din. Shi wannan taɓa shi zaka, yawanci ni gaskiya na fi amfani da none ɗin nan, amma idan kana so ka yi amfani ma da wani kala irin layout din da gashi nan, misali za ku gashi nan irin yadda yake hakan nan, irin animation din tsakiyar nan ne kawai. So shi wannan idan kana so ka yi amfani da shi, in kuma baka so ka yi amfani da shi, zaka iya sawa haka, sai ka ƙure shi nan, ka dawo da shi kawai ya koma 0.2 ɗin nan, sai ka basa shi ma wannan, ka sai haka, ka dawo da shi nan, ka mai da shi 0.2 haka, sai ka basa. So wannan shine yadda zaka haɗa shot. Bayan ka gama, a sorry, na riga da na kawar da akwai wani abu da yake nuna a wajen tag na InShot. In ka taba shi sai ka free remove, sai ka cire shi. Sai ka zo nan kan saving, sai ka zo nan kan saving, sai ka taba saving. Kuma still idan ka zo saving, akwai wani abu mai muhimmanci.
Wasu idan suka zo saving, suna saving din shi a karamin quality, yanda kuma idan ka dora za ka ga yana dan rage haske wani lokaci. So kullum idan ka zo saving bidiyo, abinda nake gaya, ba wai iya bidiyon InShot ba, ko ma irin bidiyo za ka dora ne standard naka na kan YouTube channel ɗinka, ka daina amfani da bidiyon da ba su da quality sosai, saboda kar ka manta, daga lokacin da ka ɗora bidiyo, daga lokacin ka riga da ka gama da bidiyo. So yana da kyau duk lokacin da zaka ɗora bidiyo kuma ka ɗora bidiyo da quality sa kawai, kuma wani kalan quality zo da irin 4K ko kuma irin 4K HD ɗin nan, ko ma wani kalan quality da ya zo da shi, kawai ka amfani da shi babban quality ka ɗora. So sai ka je kan bidiyon ka a application ɗinka na YouTube. Bayan ka riga da ka sauke hasan kenan, ya riga da ka gama a exporting, sai ka zo kan YouTube. In ka zo, kamar yadda dai ake ɗora bidiyo da usually yadda ake ɗora bidiyo, za ka taɓa wajen plus ɗin nan. In ka taɓa wajen plus ɗin nan haka, bari ɗan gama searching, za ku gashi nan create short, upload video ko kuma go live. Idan ka shiga create short ɗin nan, kamar live kenan, kamar irin kana a lokacin da kake creating short kuma a lokacin kake nuna wa mutane. So amma sai ka shiga upload video. In ka shiga upload video, ba wai sai misali sai wai irin bidiyo ne naka normal zaka ɗora, ko short ɗin ma ka shiga upload video da duguri ɗaya ne dai. To kawai kana shiga haka, sai ka taɓa shi, gashi na farko, sai ka taba shi, gashi nan zai nuna maka in kana so ka rage second din ma, in kuma baka so, gashi nan za ku gan shi duwa tsakiya. In ma speed ne ko slow motion za ka kara, ko kuma wani irin audio animation nan za ka kara dai, duk sai ka kara. So kamar yadda ake sa, za ku ga gashi nan, idan har bidiyo za ka ɗora normal, za ku ga title din da yake nuna daban ne, ba irin wani abu yake nuna. To wannan alamun za ka ɗora short kenan. In bai nuna maka haka ba, to bidiyon ka in ya fi minti 1 kuma kana so ka ɗora shi a short, to zai wuce direct bidiyo ne. Saboda haka dole sai ka koma ka ƙara rage masa tsayi. So sai mu danna next nan. Kuma kana so ka rubuta wani rubutu ne ma a nan wajen, za ka iya rubuta kuma wani kalar rubutu kuke so ka rubuta. Anyway dai bari kawai mu tsallake, ko kuma in ma me kake so dai ka rubuta, gashi nan sai ka rubuta, kai shi duk inda ma kake so ka kai shi dai. Bari mu goge shi kawai. Amma baka so ka rubuta rubutu, za ka iya bai sa, sai ka taɓa next nan. In ka taɓa next, kamar yadda ake adding title dai, kamar yadda kuke gani, to instead of title he short, a dabaran da ake yi sai ka adding tag he short kenan, dabaran da ake yi. So misali nan sai ka saka in bidiyon da ya shafi Izzar So ne, sai ka saka Izzar So. In bidiyon da ya shafi Labari Na ne, sai ka saka Labari Na. In ma ya shafa wani actor ne, sai ka saka sunan actor, kai tagging da yi, misali irin Abale, sai kai tagging da yi. So idan kuka duba a wancan bidiyon na lokacin da na yi bidiyon, za ku ga ina ga lokacin bai fi 4. Wani abu ke ni views, amma yanzu kuka duba za ku ga 8. Wani abu ke ni views, kuma na samu subscribers da yawa, wanda ba sai na ƙara nuna muku yanzu ba. Wancan bidiyon ma ishe ku hujja kawai ga duk wanda ya kalle shi. So sai kai taka haka kawai, daga nan sai kai upload, shikenan kawai zai riga da ya tafi direct short bidiyon ka. So wannan shine yadda ake ɗora short. So da fatan za ku yi mana subscribe na wancan channel ɗin na mai suna Di Bahaushe. Sannan kuma duk bidiyon da insha Allah na sake, in kana so ka same akan lokaci, kawai ka buɗe alaman ƙara. Sannan kar ku manta ku yi mana like. Inda wani mai tambaya zai iya ajiye min tambayansa a comment section, saboda yana da amfani. Na yi wannan bidiyon ne saboda wani da ya tambaya na ga yana da muhimmanci, kuma manta ne ma ban yi bidiyon complete ba lokacin. So tambayan da ya saka ne wannan bidiyon, saboda haka duk wani mai tambaya zai iya min tambayansa a comment section. Sannan kuma kar ku manta, subscribe yana da amfani. Ta wannan hanya ne kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa muke kawo muku sabon bidiyo masu ilmantarwa. Na gode, mu haɗa bidiyo na gaba.